Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, duba da cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta murza wasa karawanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi wannan wasa ƙwarai da gaske a cikin wannan tattauna. Duba da cewar Arsenal ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford da ci 3-1 a wannan karawa da suka yi a gasar cin kofin Premier. Wanda hakan ya tabbatar da cewar Arsenal ta ɗinke tazara a halin yanzu zuwa ga tazarar maki 6 tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool wacce take saman teburin gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi bayanai dangane da wannan wasa, mu ga shin menene abin da ya faru, kuma ina aka kwana dangane da fafutukar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na neman lashe wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu ji kalaman mai horoswa Mikel Arteta, daga nan ko dole mu dangana kalaman mai horoswa Thomas Frank na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, dan fa tabbas ya yi bayanai dangane da fafutukar Arsenal kuma ya ba da ba'asinsa dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wanda wannan kalamai nasa suna da matuƙar muhimmanci tare da tasiri ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya, wanda ya tabbata cewa dole mu dubi wannan ɗan kalamai kafin mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Liverpool a wannan fafutuka na neman lashe gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Mu ji jerin 'yan wasa da ƙungiyar ta Liverpool suke alakanta ta da su a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa na watan Janairu da kasuwar musanyar 'yan wasa na wato ƙarshen kakar wasa ta bana, tare da bayani daga bakin ɗaya daga cikin tsaffin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da kuma Real Madrid gabaki ɗaya. Dan tabbas ya ba da ba'asi dangane da Trent Alexander-Arnold, wanda wannan kalamai nasa za su kai mu ga matakin duba bayanai da suke fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, wanda duka bayanai ne da suka shafi maganar Cefano Trent Alexander-Arnold daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool kamar da bayanai suka tabbatar. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai gabaki ɗaya cikin wannan tattauna insha Allah. Daga nan ko za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba'asi daga bakin wato ɗaya daga cikin 'yan wasan Manchester City da yake jinyar rauni a halin yanzu, wato Rodri. Rodri ya ba da bayanai dangane da rauninsa a halin yanzu, kuma dole mu dubi kalaman ɗan wasan da ke riƙe da kamban Ballon d'Or a duniyar ƙwallon ƙafa a halin yanzu. Kyauta ce da ake ba gwarzon ɗan wasa na duniyar ƙwallon ƙafa. Da za mu dubi bayanai daga bakin ɗan wasa Rodri na Manchester City kafin kuma mu dangana birnin Manchester ɗayan ɓangare ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Dan fa tabbas a Manchester United ma akwai bayanai, mai horaswa Ruben Amorim ya shiga fafutuka na ganin ya inganta tawaga, tare da rahotanni kan ɗan wasa yanzu ke Carlos Casemiro na Manchester United, tare da wato ɗan wasa Marcus Rashford, rahotanni da suke fitowa kan ɗan wasan tare da ba'asi da bayar a shafinsa na Instagram a daidai wannan gabar. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin Barcelona. Malam, Barcelona za su kashe mu da bayanai a daidai wannan lokacin ga maka. Akwai bayanai sosai a cikin sassanin wannan ƙungiya. Bayani kan Dani Olmo gabas da yamma kudu da arewa shine abin da ya shafe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Dole mu ne mu tsinduma cikin waɗannan bayanai domin ganin cewa mun warware zare da aba, tare da duba na tsanaki dangane da waɗannan bayanai da kuma warwarewa tsakanin aya da tsakuwa a daidai wannan gabar. Kafin mu karkare ta a cikin sansanin PSG, rahotanni da ke alakanta ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool Mohamed Salah da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a daidai wannan lokaci. Kaga kuskuren ajiye 'yan wasa ba tare da ba su contract ba kenan. Salah ana neman sa, ɗan wasa Trent Alexander-Arnold ana neman sa. Ga Van Dijk shine kaɗai ɗan wasan da ba mu ji wani ba'asi a daidai wannan lokaci daga wata ƙungiya da take kallon sa domin ganin cewa ta ɗauke shi a kasuwar musanyar ɗan wasa na watan Janairu ko kuwa kasuwar musanyar ɗan wasa na ƙarshen kakar wasa ta bana a daidai wannan gabar. Za mu tsinduma cikin jerin ƙungiyoyi, ga kwantar da hankalinka, duk za mu bincike su ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewa mun warware bayanai a cikin wannan tattauna insha Allah. Amma fa tabbas kafin mu je ko ina, dole ne mu wato roƙi alfarma a wato daga masu bibiyan wannan shafi ga baki ɗaya mutane ilahirinsu domin ganin cewa an taya ɗaya daga cikin mu, wato Alhaji Aliyu Salim Mahuta. Eh, ƙwarai da gaske mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya tabbatar min da cewa ɗaya daga cikin matansa ba lafiya, domin addu'a Allah ya bata lafiya, Allah kuma ya tashi kafaɗinta a daidai wannan lokaci, shine addu'a mu ƙwarai da gaske. Alhaji Aliyu Sale, wani addu'a tare da miko saƙon jaje a daidai wannan lokaci ga wato ɗaya daga cikin matanka, tunda kai ma two star general ne a daidai wannan lokaci, mata biyu yake da shi. Kaga ko ai ba sa'an yaro ba ne shi a daidai wannan gabar. To dai shine addu'a ma wannan mataki, Allah ya tashi kafaɗinta, Allah ya bata lafiya, Allah kuma ya bata ikon dawowa kan ganiyarta domin ganin cewa ta ci gaba da gudanar da rayuwar ta yadda ya dace, amma kar ta bi sahun Barcelona. Shine addu'ar mu a daidai wannan gabar, dan su gwagwarmaya suke, ta nemi wani ƙungiya.
Da sahun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal shine abin da za mu ce. Tunda a sansanin Arsenal ɗin rawar gani ake takawa ƙwarai da gaske. Arsenal fa muna iya cewa yanzu kawai ta da kan ganiyan ta gaskiya. Don wannan sakamako ne mai matuƙar muhimmanci suka same shi a lokacin da ya kamata su same shi ƙwarai da gaske. Yanzu sun ɗinke tazara zuwa tazarar maki 6 tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Dama mun sani wasan zai yi ɗumi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kuma ƙwarai da gaske ya ɗumi. Tun da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford wannan rashin nasara shine rashin nasarar ta na biyu a gida a kakan wasa ta bana a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. To amma ya ne abin ya kasance? Malam mai horaswa Thomas Frank na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford dama ya riga ya sani ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tabbas za ta zo wannan filin wasa da shirin neman nasara. Kuma gashi kafin tunkarar wannan wasa ya kasance 'yan wasansa da dama suna fama da raunuka. Kamar yadda bayanai suka tabbatar, yana da kusan 'yan wasa 11 da suke ɗakin jinya a cikin sansanin ƙungiyar ta Brentford kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wasa dai sun fara shi ta hanyar da ya dace. Tunda Mbeumo na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford shine fara buɗe zira ƙwallo a wannan karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Amma kuma menene aka san ƙungiya da take fafutukar neman lashe gasar ajin Premier da shi? Menene ake buƙata? Mai da martani a lokacin da ya dace tare da ɗaukan mataki akan abubuwa a cikin filin wasa lokacin da ake fafata waɗannan wasanni a bakin daga. Mai Arsenal ta mai da martani. Amma kafin sannan kaga akwai wani hari da aka kai wa Arsenal wanda David Raya ya tura wannan ƙwallon kusan sau biyu ne ma. Lokacin ana cin Arsenal 1-0, David Raya ya tura wannan ƙwallon, nace kai gaskiya ce ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ƙwarai da gaske wannan hari da aka kai. Abun mamaki, ka san dama ita ƙwallon ƙafa ana gawa bambanci yana iya kasancewa ɗan ƙaramin abu zai bambanta tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu a lokacin da suke murza wasa. Kuma ƙwarai da gaske abin da ya kasance kenan a wannan karawa. Kaga amfanin ka samu ƙwararren mai tsaron raga, amfanin ka samu fitaccen mai tsaron raga, amfanin ka samu mai tsaron raga wanda ya san me yake. David Raya jan wuya ne. Wannan kakan mun zuga shi daga lokaci zuwa lokaci ba wai dan baya ƙoƙari ba, saboda gudumawa tare da rawar da ke taka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila da ma sauran wasanni. Kaga wannan ƙwallon da ya ture, tsakanin wannan ƙwallon da ya ture da ƙwallo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta zira na warware wannan ƙwallo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ta zira gabaki ɗaya daƙiƙa 55 ne. Daƙiƙa 55 ne duka, sakan 55 kenan. Kawai Arsenal ta warware wannan ƙwallo aka koma wannan karawar da 1-1. Jesus ya taɓa zare wanda wannan ƙwallon ya zama ƙwallon sa na shida a cikin wasanni huɗu a dukkan gasanni a gasar cin kofin wato daban-daban da ya murza, gasar Carabao da kuma gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shi ma ya fara kama wuta a daidai lokacin da Arsenal take buƙatar ya kama wuta a daidai wannan lokaci. Ka gane lissafin ai. Da aka tafi hutun rabin lokaci kuma aka dawo, dama ka sani dole ne Mikel Arteta ya shiga wannan ɗakin canja kaya ya san yadda za a yi ya farfaɗo da ƙwarin gwiwar 'yan wasansa, ya kuma yadda ya san yadda za a yi domin ganin cewar ya kunna su dan su dawo daga hutun rabin lokacin nan akan ganiyansu. Dan ya sani babu wani magana na ɓarin maki a wannan karawa ko na minti guda. Suna kuskura suna ɓarin maki an riga an samu damuwa. Dan fafutukar su na neman lashe wannan kofi ana iya tonar rami a makabarta kowane iri ne a bisa ne shi shikenan an wuce wajen. Dan an riga an kammala maganar lashe gasar ajin Premier kan a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. To ko menene Mikel Arteta ya ga 'yan wasan Arsenal a wannan ɗakin canja kayan ya yi tasiri? Wala'alla magana yana sauyin salon wasa, wala'alla wani abu ya faɗa domin ya farfaɗo da ƙwarin gwiwarsu tare da kasashinsu ya kuma kunna su domin ganin cewa sun dawo wannan mintuna 45 na biyu sun zura ƙwallo tare da samun nasara a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford. To ya abin ya kasance? Malam, ana dawowa Arsenal ta zura ƙwallaye biyu cikin mintuna 3, shikenan an tashi a wasa. To ka shiga gaba da ci 3-1 kan ai magana ya riga da ya ƙare. Ƙwarai ku da gaske, wanda ta zura ƙwallo a bugun kusurwa, mun san dama bugun kusurwa wannan sana'an Arsenal ne. A wannan kakan ba duk Premier ba wanda yake ta zura ƙwallo a bugun kusurwa, tunda ta zura ƙwallaye 9 a bugun kusurwa a wannan kakan. Kuma malam ƙwallayen su 12 da suka gabata Arsenal ta zura 5 daga bugun kusurwa, biyu a ragar Manchester United, ba za mu manta ba. Ƙwarai ku da gaske, 5 daga cikin bugun kusurwa suka zira su a cikin ƙwallaye 12 da suka gabata a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Daga nan kuma shikenan Arsenal sai ta yanke hukuncin lallaɓa wasan a tafiyar da shi akan wannan mataki. Suka koma suka ma ba da ƙwallon ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford suka ce ku ci mu in kunya. Shikenan fa abin da suka musu kenan. Suka ba su ƙwallon aka yi ta fafutuka a cikin filin wasa, aka yi ta hauragi, aka yi ta hayaniya, amma mai Arteta ya yarda da 'yan wasansa masu tsaron baya. Arteta ya riga ya yarda da jerin 'yan wasan da ya lissafa a wannan karawa za su ba shi sakamako. Shikenan Brentford suka gar kuma. Ina ga David Raya kan ma ba a kai masa harin zira ƙwallo ba bayan wannan ƙwallon na uku da Arsenal ta zira. Ya tura wani ƙwallo babu abin da yi, saboda Arsenal dama mun sani tana da katangan ƙarfi.
In ta riga ta buɗe wannan katangan ƙarfin aka baza shi shikenan. Yanda ka san ka saka bullet proof kamar yadda Turawa suke faɗa. Ana harbin ka ba abin da zai same ka. Shikenan ka sa rigan ƙarfe, hankalinka a kwance. Arsenal ta kwashi maki 3 a cikin wannan karawa. Yanzu wasa 10 nawa ake magana ba doke su ba ne kam. 12 ne ake cewa ko 11 ne ma dai, kaga abu ya kankama. Ana maganin jerin wasanni guda 12 a gasanni daban-daban da ƙungiyar ta murza. Kuma wannan shine nasarar su na uku a cikin jerin wasanni guda uku a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Malam, ga dama mai kyau a gaban su a ƙarshen mako. Karawan su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a gasar cin kofin Premier. Za su tunkari Brighton ranar Asabar. In sun doke Brighton, ana lissafin tazarar maki 3 ne kacal, duk da mun san Liverpool tana da kwanton wasanni biyu a hannunta. Amma fa na gaya maka, ka san me? Matsin lamba yana da hatsari a ƙwallo. Yana da hatsari musamman idan a gasar ajin Premier ne kana fafutukar neman lashe kofi. Matsin lamba babu abin da ba zai iya maka ba, na ga maka. Sai ka sha mamaki. Matsin lamba sai ya saka ka zama abin dariya, sai ku yi ta shiririta kawai saboda tsabaragen matsin lamba. Amma Liverpool tana da 'yan wasa gogaggu masu nagarta, mun sani. Amma duk da haka matsin lamba shigin abu ne, ina ga maka, a duniyar ƙwallon kafa ƙwarai da gaske. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kafin mu je ga matakin karawansa da Brighton, mu dubi kalaman mai horaswa bayan karkare wannan wasa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton. Mikel Arteta, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, ya tabbatar da cewa jerin 'yan wasansa tare da tawagarsa gabaki ɗaya hankalinsa ya karkata ne kawai akan yin aikinsu. Yawwa. Ya ce kuma a duk wasanni dole ne su tabbatar da cewa sun samu nasara a wasan da suke da shi a hannunsu a wannan gasa na cin kofin Premier ta ƙasar Ingila da ma sauran gasanni gabaki ɗaya. Ya ce wasan da yake gabansu shine wasa, kuma shine abin da za su dage domin ganin cewa sun yi abin da ya dace sun kuma kwashi maki, a cewar wannan mai horaswa. Kaga ko ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan karawa ƙwarai da gaske ta yi abin da ya dace, magana ta gaskiya. 'Yan wasan ta duka sai dai kawai a jinjina musu. Kama daga kan mai tsaron raga David Raya, lissafi ya fara bata kama masa inda yake so ba, amma abin ya tafi. Thomas Partey ne dai har yanzu ake ta korafi a kansa, amma ka san shekarunsa kusan 60 da shi dan Afirka ne. Eh, maganin gaskiya shekarunsu sun ja, don haka sai ana lallaba shi. Amma dai in suka ci gaba da tafi aka tabbas akwai jan aiki a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a wannan kakar. Ina ga muna magana da jikan shehu ne na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal bayan karkare wannan kara, yana korafi kan Gabriel Martinelli, dole su sauya shi da sauransu kaza kaza, a ci gaba da lallaba. Abin da kake da shi shine kaɗai abin da zai biya ma buƙata a halin yanzu, kamar da mai horas da 'yan wasan Arsenal Mikel Arteta tabbatar bayan karkare wannan wasa. Za mu je ga kalamansa a daidai lokacin da ya ba da ba'asi a shirinsu na tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu. Amma kafin mu tsallake wannan kara, ka san akwai wannan matashin ɗan wasan nasu wanda ya samu damar buga wasa karo na farko aka fara da shi a gasar ajin Premier. Ethan Nwaneri nan, dama mun daɗe muna faɗa wannan ɗan ƙwallo ne mai nagarta. A ci gaba da bashi dama kawai a hankali a hankali ana lallaɓa shi a je zo a haka, na ga maka za a ci riban wannan yaron. Dan gaskiya ya tabbatar da cewa babu Bukayo Saka a cikin sansanin Arsenal, mai gurbin Saka gagarumin abu ne akan kowane ɗan wasan aka ɗora akan kafaɗinsa gaskiya, musamman matashi irin wannan. Amma fa ya taka rawa a wannan gurbi tsakanin da Allah, ya taka rawa ƙwarai da gaske. Kaga ƙwallo na uku ma shi ya saro ta. Martinelli ya samu gasasshiyar kaza a cikin akwatin yadda na 18 ya cinye ta ba tare da ɓata lokaci ba ma, ƙoƙari da gaske a wannan kara da Arsenal ta yi. Kuma shi yana iya buga bugun kusurwa, duk ya iya abubuwan kamar da Arteta ya faɗa, ce yaron yana tabbatarwa a cikin sansanin atisaye yana buƙatar irin wannan dama, kuma gashi sun bashi damansa kuma ya taka rawa. Arteta shi da kansa ya tabbatar da cewa ya gamsu da rawar da ɗan wasan ya taka tare da rawar da jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal gabaki ɗaya suka taka a wannan kara. Bayanin shi ne ɗan wasa Ethan Nwaneri a daidai wannan lokaci ya zama da cewar tabbas ɗan wasa ne wanda a shekaru 17 da kwanaki 286 ya bi sahun jerin matasan 'yan wasa da suka fara taka wasa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal daga farko a gasar ajin Premier. 'Yan wasan da suke gabansu a halin yanzu Cesc Fabregas ne, tsohon ɗan wasan ƙungiyar a shekara 17 da kwanaki 300, da kuma Theo Walcott, shi ma tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wanda ya murzale da a gasar karo na farko ya fara wasa a shekara 17 da kuma kwanaki 215, kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Ɗan wasa Ethan Nwaneri a wannan karawa ƙwallaye da ya bayar ga baki da aka bashi mintuna 45 na farko guda 17 duka ya kammala su, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shi kaɗai ne ɗan wasan da ya aikata haka, kuma tabbas ɗan wasan ya haɗa damammaki guda biyu wanda ɗan wasa Gabriel Martinelli ne kaɗai ya fi haɗa damammaki a wannan karawa inda ya haɗa guda uku. Ɗan wasan ya asaran ƙwallo guda ɗaya ne tak a wannan kara gabaki ɗaya idan ka dubi bayanai da suke fitowa daga wannan kara da Arsenal ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Malam, ana ƙwallo Arsenal.
Magana ta gaskiya shine sun fara wannan kakar da cikakkiyar gwagwarmaya, amma kamar sun fara ɗaukan ɗumi a daidai lokacin da ake buƙatar su ɗauki wannan ɗumin domin ganin cewa sun yi fafutukar neman lashe wannan kofi. Kakan da ta gabata sun je ƙasar Dubai, da suka je Abu Dhabi aka sha rana shikenan, suka zo suka dinga gasa mutane. Karawansu da Aston Villa nan ne kadai suka kwafsa. To wannan kakan gashi sun fara ɗaukan ɗumi a daidai irin wannan lokaci. Daga yanzu ne dama wannan feji na biyu ana maganan wasanni 20, wasa 19, to an riga an shiga feji na biyu, nan ne ake bambancewa tsakanin yaro da babba. Yawa dan yara yanzu gajiya za ta shiga jikinsu, manya kuma suna tafiyan tatata, sai kaga in ta nuna sai kaga sun tashi sun tafi da kafafuwansu hankali a kwance. Magana ta gaskiya kenan. Kafin mu je ga kalaman mai horaswa Thomas Frank na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford, saboda tabbas kalamansa suna da alaka da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, shi yasa za mu ajiye. Na riga na kwaso bayanin, kusan ina so in shiga nan ne, amma bari mu tsaya mu dasa aya kafin mu koma kan wannan bayani a daidai wannan lokaci. Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan Arsenal, dangane da kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, ya tabbatar da cewa a halin yanzu dole ne kawai ci gaba da mai hankali wajen ganin cewar ya inganta tawagar 'yan wasansa, sun kuma ci gaba da nuna iyakar iyawansa a cikin filin wasa. Ya ce a kasuwa idan dama ta samu za su yi amfani da ita, dama kuma mai kyau, in bata samu ba shikenan za a ci gaba da lallaba da yadda ake a halin yanzu. Ka san me, kafin mu je ko ina bara mu je shagon Alhaji na Allah AB Investment mu karɓi wannan sako. Idan muka dawo sai mu dubi kalaman mai horaswa Thomas Frank na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford domin ganin cewar mun shiga sansanin Liverpool kafin mu tsunduma Real Madrid duka a cikin sansanin ƙungiyar Liverpool a daidai wannan lokaci. Tabbas Alhaji na Allah AB Investment ya da a daidai wannan lokaci da sabbin bayanai daga sassa daban-daban, musamman idan kana maganan kayan sanyawa ne, sutura, kowane iri kake buƙata. Ka je shagon Alhaji na Allah AB Investment ka ce masa ga damuwarka, in Allah da kai ban kwana da duk wani matsala na maganar kaya.
Ba ka taɓa samun macen da ba ta da matsala kwata-kwata ba, ba ki taɓa samun mijin da ba shi da matsala kwata-kwata ba.
Za a sarrafa maka su tare da baka su ta hanyar da ya dace a kuma ko ina kake a faɗin duniya.
Samun cikakke ɗari bisa ɗari babu shi, ko mace ko namiji, sai dai a yi haƙuri da juna.
Ka san me, ba wai maganar zallan zunzurutun sarrafa kayan ba, in kayan aure kake so ka haɗa, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment. In ma kai dila ne kana so ka sayi kayan ne ka sare su a ko ina kake a faɗin duniya, Alhaji na Allah AB Investment zai baka waɗannan kaya cikin kwanciyar hankali, a miƙa maka su a ko ina kake a faɗin duniya. Kana buƙatan atamfa ne ko kuma lace kake buƙata, ko kana buƙatan gezna lace ne, a ko ina kake a faɗin duniya Alhaji na Allah AB Investment zai tura maka waɗannan saƙonni. In ma kana jihar Kano ne, tabbas sauƙi ya same ka. Lalibe shi kawai ka je shagon su domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali. In shadda kake buƙata, Alhaji na Allah AB Investment ya kawo maka sauƙi. In boil kake buƙata, zaka same shi ƙwarai da gaske a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ko gezina kake buƙata, in president kake so, ko ma kana buƙatar madam gezina ne, duka akwai shi a shagon Alhaji na Allah AB Investment. Ka je kawai ka ce masa ga damuwarka, zai baka cikin kwanciyar hankali da kuma sauƙi domin ganin cewar ka biya bukatarka, an kuma ganka da darajarka tare da mutuncinka. In kana buƙatar lace ne ma, kowane iri kake buƙata, ka je wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Yadi kake buƙata, ko plain ne ko kuma GK plain, duka Alhaji na Allah AB Investment yana da su a wato shagonsa. Ka tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment in kana buƙatar Kampala a ko ina kake a faɗin duniya. In Allah da cikin kwanciyar hankali zaka samu biyan buƙata tare da samun abin da kake buƙata da yardan Allah. In kana buƙatar kayan ma a ɗinke ne, tuntuɓi Alhaji na Allah AB Investment, za a kawo maka kayan a ɗinke, a sarrafa maka su. In kai ango ne ma, za a biya maka bukatan ka ta hanyar da ya dace da ƴan kuɗaɗen ka kalilan insha Allah a wannan shago na Alhaji na Allah AB Investment. Ka lalube shi akan 09035418151 ko kuma 091212265 ko kuma 24. Za ka iya lalubansa akan 09070760182. Ka laluba Alhajin Allah AB Investment akan waɗannan jerin lambobi domin ganin cewa ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali, ka mallaki kaya masu nagarta cikin kwanciyar hankali, an kuma ganka da darajanka tare da mutuncinka a ko ina kake a faɗin duniya. Mu ajiye shagon Alhaji na Allah AB Investment a daidai wannan lokaci, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tun da raba kafa za mu daga karawar Arsenal da Brentford, mu dubi bayanai da suke fitowa daga bakin mai horaswa wato Thomas Frank na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford. Thomas Frank ya yi bayani ba. Thomas Frank ya yi bayani ƙwarai da gaske, wanda wannan kalamai nasa sun ja hankalin mutane a duniyar ƙwallon kafa ƙwarai da gaske. Kuma dai damu ne muka zo muka zauna muka wannan bayanin sa, Abba za su ce wallahi adawa muke. Ko shi ko su Alkasim na Liverpool ko Jimil B Adam duk za su ce adawa ce kawai tsalla. To amma bayani ne daga bakin wanda suka kwana biyu a cikin zancen kuma suke kallon zancen a yanda yake, tabbas wannan zai tasiri ƙwarai da gaske. Amma kuma zunzurutun gaskiya faɗa. Thomas Frank Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford bayan ƙarƙare karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya ce dogon kakan wasa ne wannan ƙwarai da gaske. Ya ce kakan wasa tana da tsayi a cewar mai horaswa. Ya ce ya fahimci bayanin da yake fitowa na cewar mai horaswa Arne Slot yana ba da ba'asin cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool har yanzu bata lashe komai ba. Don watan Disamba ake, tabbas wannan bayanin nasa haka yake, inda ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool har yanzu ba ta samu wannan ɗan tuntuɓa ko ɗan tangarɗa da ake samu a kakan wasa ba, wanda ya tabbatar da cewa zai zo a kodayaushe kamar da mai horoson ya bayyana. Shi yasa ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ita kuma a matakin da ake tana gwagwarmaya kuma tana ɗiban maki, ana tafiya a hankali a hankali, tana gwagwarmaya tana ci gaba da ɗiban maki, inda ya bayyana cewa tabbas wannan kakan sai an je ga matakin ƙarshen kakan wasa kafin a sani shin wata ƙungiya ne za ta ɗauki wannan kofi ta girgiza shi domin ganin cewa ta yi biki idan aka zo ga matakin ƙarshen wannan kakan wasa. Ka san me yasa kalamin mai horaswa Thomas Frank ya tasiri? Kaga wannan bayanin da ya na cewa har yanzu Liverpool bata fuskanci gwagwarmayar ta ba shine abin da kowa yake mai da hankali a kai. Don kowace ƙungiya, babu ƙungiyar da take fara kakan wasa tana takarwa har ƙarshen kakan wasa tana takarwa. Maganin gaskiya, duk mun kalli kullum mun san da wannan bayani. A ko ina ne kowa ne in ka ji zai ce maka tabbas wannan bayani haka yake. To ana tsammanin zai zo, kuma gashi tazarar da ke tsakaninsu da Arsenal din yanzu sun ɗinki shi zuwa tazarar maki 6, ko in ce maki 6. Kuma duk da Liverpool tana da kwanton wasa a hannunta mun ji a ji a haka, amma kuma ƙarshen mako zai koma tazarar maki 2. Kaga a duk lokacin da aka ce Liverpool ta yi ɓarin maki a wasa biyu, shikenan fa. In ƙarya ku tambayi Barcelona. Barcelona haka suka fara, a wani mataki ma sun ba da tazarar maki 9 wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Yanzu ina Barcelona take? In Madrid ta samu nasara a karawanta ma a ƙarshen kwanci ranar Juma'a da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia, so ba su ba Barcelona tazarar maki 4 ma saman teburi. Ta ma tafi ta bar ta cikin kwanciyar hankali. To shi yasa dole ne wannan zai so. Kaga duk wannan bala'in da suke, Salah na taka rawar gani, ƙwallo 17 a wasanni 18, tallafi da ya bayar guda 13 a wasannin da ya fafata ga baki ɗaya cikin sansanin Liverpool ana ta zuga shi. Wanda za a ce maka alƙalmar ƙididdiga za su in yi ci gaba da tafi aka zai iya karkare kakan wasa da ƙwallo 40 ko wani ƙwallo 30 da wani abu, duk wannan za a ga maka. Amma kuma su alƙalmar ƙididdiga hatsari ne da su, dole ne za su zo su daidaita kansu. Shine inda hatsari yake a gaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a halin yanzu. Bara dai mu jira mu gani. Kuma maganar gaskiya, tawagar Liverpool ɗin nan akwai sauran rikici, dan da gaske ba su da benci. Dan wasan sun na yanzu gashi ya hau ya fara buga Cody Gakpo da shi da Luis Diaz a kodayaushe. Tsakiyar fili Curtis Jones kaɗai suke da shi a benci. Nunez dai ka sani ko bindiga aka bashi aka ce harbe ka ba zai same ka ba, saboda bai ma san ta ina zai harbe ka ba. Maganar gaskiya ne. Bai sani ba, don mun san kwarci ya kware a in kana so abu a zubar da shi ba Darwin Nunez zai zubar maka cikin kwanciyar hankali. To zaka saka shi ne gwamma gwamma Diogo Jota. Jota jan wuya ne shi kuma matsalar sa rauni. Baya buga wasan ma rauni yake zuwa shi kaɗansa. Ke zakan ma ba a labarinsa. Ba mu ma san rabansa da buga ƙwallo ba duk gwagwarmayar da a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Tsakiyar fili bayan Curtis Jones ba kowa. Dominic Szoboszlai, Alexis Mac Allister da Ryan Gravenberch shikenan. Bangaren tsaron baya ne ma da ɗan sauƙi. Conor Bradley shi ma ya tafi rauni ya daɗe. Gashi yanzu Ibrahima Konate shi ma shiru tukuna. Gwanda gwanda Tsimikas da shi da menene sunansa da Robertson suna lallaba a hankali hankali, amma babu benci a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Za su zo da safe su ce ɗan adawa ne, ni ina jiran ku. Ku zo ku yi bayanin ku gabaki ɗaya. Duk lokaci zai mayar mana da martani gabaki ɗayan mu. Duk da na ga yanzu ana alakanta su da cefano ɗan wasa Semenyo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bournemouth da shi da Mbeumo duka na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford, duk ana alakanta su da ƙungiyar ta Liverpool. Ga Martin Zubimendi shi ma bayani yake kare a kansa a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Amma ba a nan rikicin yake ba a halin yanzu. Ka san me? Michael Owen, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tare da wato Real Madrid, ya ba da ba'asi kan lamarin Trent Alexander-Arnold. Tunda shine bayanin da ya yi karaɗe duniya gabaki ɗaya, gabas da yamma, kudu da arewa a daidai wannan lokaci. To Michael Owen, tsohon ɗan wasan Real Madrid da Liverpool, ya bayyana cewa tabbas a halin yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta fito ne ƙarar a fili ta nuna wa duniya cewa tana da aniyan cefano ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, wanda a cewarsa hakan ya kai shi ga matakin yin imanin cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid lokaci ne kacal tsakaninta da ɗaukan ɗan wasa Trent Alexander-Arnold a cikin wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewa idan har ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin a daidai wannan lokaci tana da yunƙuri na ganin ta ɗauki ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, tabbas dama za ta yi wannan yunƙuri a wannan kasuwa domin ganin cewa ta gaya duniya abin da take da aniyan yi, kamar yadda wannan tsohon ɗan wasa ya bayyana.
Ya ce idan da zai inganta kontraginsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, da Madrid ba ta yi wannan motsin ba ko na minti guda. Da an yi tattaunawar sirri kuma ya riga da ya kankama, kuma ɗan wasan ba za mu a kai ga wannan mataki ba, za a san yadda za a alƙa kan lamarinsa. Ka san dai irin waɗannan kalaman da tsaffin 'yan wasa suke, akwai dalilin da yasa suke yin su ko? Su sun san me suka hango ne ba. Shi ya san me ya gano daga nesa, ya san shirin da ake. Gary Lineker ma shi ma na ga ba da ba'asi ƙwarai da gaske kusan irin haka dangane da Trent Alexander-Arnold a halin yanzu. To a daidai lokacin da suke ta ba da wannan bayanai daga sassa daban-daban a duniya, mutane suna ta nazari kan lamura, ana ta tafka muhawara kan Trent Alexander-Arnold, sai ga bayanai daga majiyoyi masu tushe da suke ci gaba da fitowa na cewa Real Madrid tana aiki tukuru ne a halin yanzu. Da ganin ta ɗauko ɗan wasa Trent Alexander-Arnold a kasuwar musanyar ɗan wasa na ƙarshen kakar wasa ta bana. Liverpool ba ta da aniyar sayarwa, dukan mu mun sani. Yawa, amma kuma Madrid ta sani cewa tabbas a ƙarshen kakan wasa za ta mallaki wannan ɗan wasa ne a kyauta, ba sai ta biya kowa kuɗi ba. Yawa. Shi yasa yanzu aka bayyana cewa ƙungiyar ta Liverpool lissafin ta shine ta lallaba Trent Alexander-Arnold ya lashe kofuna a cikin sansanin ƙungiyar, sai kuma ta tunkare shi da maganar sabunta kontraki kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa Real Madrid a shirye take domin ganin cewa a wannan wata na Janairu ta shiga tattauna a hukumance da ɗan wasa, saboda yanzu ƙofa ta riga da ta buɗe. Dama daga zarar an zo watan Janairu ka shiga watanni shidan ƙarshe na kontragin ka, kowace ƙungiya za ta iya tunkarar ka ku tattauna cikin kwanciyar hankali. To yanzu ƙofa a buɗe take, Madrid za ta iya tunkarar ɗan wasan ba maganar sirri ba ko a ɓoye, kai tsaye, kuma za su iya ga duniya cewa sun shiga tattauna da wannan ɗan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa Madrid ta shirye ta yi mai romo wa Trent Alexander-Arnold, akwai kuɗaɗen garaɓasa malam, in ya shiga roman ma sai ya lime kamar da bayanai suka tabbatar, kuma roman zai masa tasiri inda za a ba shi kontragi na dogon lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ka san dai yanzu kan maganan wai ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, sai dai kawai mu tambayi kan mu shin yaushe ne ɗan wasan zai sanya hannu akan wannan kontragi kawai ya kuma zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Dan duk mun sani haka suke. Daga zarar an kai ga wannan mataki magana ya ƙare. Haka aka ta tafka muhawara kan Kylian Mbappe za ta je ne ba za ta je ba, zai dawo, haka dai aka ta yi. A ƙarshe yanzu Mbappe na ina? Real Madrid. To gashi yanzu suna gab da cefano ɗan wasa Trent Alexander-Arnold daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, shi ma akan contractin kyauta. Duk da bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu Liverpool duk da haka tana iya ajiye Trent Alexander-Arnold a cikin sassanin ƙungiyar, kuma rahotannin sun bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ta Liverpool tana iya yi masa tayi a kodayaushe, ko idan ya amince da wannan tayi shikenan magana ya riga da ya ƙare. Aha. Ni abin da ya dame ni shine wai ta ya za a yi ka jira contractin ɗan wasa irin wannan ya kai har watanni shidan ƙarshe baka sabunta shi ba? Maganan gaskiya, nazarin me kake, tunanin me kake kai? Wannan dai gaskiya akwai lamarin wato rashin kulawa a cikin al'amarin Liverpool gaskiya. Da suna kula lamarin gabaki ɗaya da tuntuni sun yi ban kwana da maganar sabunta contractin Trent, an riga an bisu ne ta gabaki ɗaya ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da dogon lokaci, amma suna ta lallaba abin a hankali a hankali. Trent ba sabon kontragi, Mohamed Salah ba sabon kontragi, Virgil van Dijk ba sabon kontragi har yanzu a cikin sassanin ƙungiyar ta Liverpool. Tun da gashi ita ma PSG bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu tana yunkura domin ganin cewa ta ɗauki Mohamed Salah ta yin ta akan teburi na wato fan 500,000 ne a ƙarshen kowane mako, wato ta yin kontragin shekaru 3, inda bayanai suka tabbatar da cewa ita kuwa Liverpool ta yin kontragin ta na shekaru 2 ne tare da biyan Mohamed Salah fan 400,000 a ƙarshen kowane mako. To ku ai ka san akwai rikici. Akwai gagarumin rikici ƙwarai da gaske. Ko ni dai na ga irin wannan kuɗin, in ni ne Salah PSG zan je in karɓi kuɗaɗen kawai a wuce wajen cikin kwanciyar hankali. Ga Madrid suna shirin ba da kuɗi mai kauri wa ɗan wasa Trent Alexander-Arnold kamar da bayanai suka tabbatar. Ni da waye ne muke magana kamar mai kwai ne da safe da muke magana da shi ke ban kai. Madrid mai sunan su Liverpool fa a ga musu zurfa kansu asiri, ko shine kan ko Nas Burɗi ne ko Saje Fulka, ina ga ɗaya daga cikin su ne yake gaya yake cewa Liverpool su rufa kansu asiri su karɓi wannan tayin 25 ɗin ko 20 su rufa kansu asiri kawai a wuce wajen. Dan in ba haka ba ƙarshen kakan wasa za su yi asara ne, mun sani. Asarar za su yi a ƙarshen ta. Shikenan a riga a wuce wajen. Tun da ana dab da dawowa gasar cin kofin La Liga, na san za a fi mai da hankali kan wasa da Madrid za ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia, wanda a nan dole mu ce Kylian Mbappe ya zira ƙwallo. Saboda mai kwai ya lashe takobin cewa duk ƙwallon Kylian Mbappe akwai sako mai kauri a kanta. To za mu ci gaba da goyon bayan sa shi ma ya taka rawa. Dan kun raba ruwanta duk wanda zai ƙoƙari a samu bayanai shikenan. Mu ba ruwan mu yayi ƙoƙarin sa mu samu bayanan mu, kowa ya ci wasan sa cikin kwanci ba ruwa ba abin da ya dame mu. Yawwa, ba abin cikin kwanciyar hankali ina ga maka.
Za mu jira mu ga da lamarin zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, tunda tabbas Suleiman ma daga ƙasar Algeria ya ce sun riga sun shirya dawowa a halin yanzu domin ganin cewa ƙungiyar su ta Real Madrid ta takarwa ta kuma samu nasarar lashe kofuna a wannan feji na biyu na kakan wasa, tunda shine lokaci mai muhimmanci kamar da bayanai suka tabbatar. Kai mu ajiye Real Madrid a gefe guda tare da Liverpool gabaki ɗaya, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City kafin mu je Man United, mu kuma karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. A Manchester City, ɗan wasan da na tsakiya Rodri, bayanai sun tabbatar da cewar daga bakin ɗan wasan ya ce abin da ya kudura a zuciyarsa a halin yanzu shine ya murmure ya kuma dakan ganiyarsa, kuma kada ya zama da cewa yana fama da wata matsala a daidai lokacin da ya kammala murmurewa daga wannan rauni da yake ɗauke da shi. Dan wasan ya ce a daidai wannan lokaci fatansa shine daga ya murmure ya dawo kan ganiyarsa kuma koma matakin da yake takarwa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, tunda likitoci sun ba shi tabbacin cewa zai dawo ya ci gaba da murza wasa cikin kwanciyar hankali ba tare da wata matsala ba, kamar da bayanai suka tabbatar daga bakin wannan dan wasa. Duk da dan wasan ya bayyana cewa idan har kai jinyan watanni 6 zuwa 7, tabbas dole ne za ka ɗauki lokaci kafin ka da matakin taka rawar gani kamar da aka san ka, inda ya bayyana cewa babu sauƙi abin ko na minti guda, sai ka bi a hankali a hankali kafin ka murmure ka dawo ka kuma ci gaba da taka rawar gani. Wato kai da kake riƙe da kyautar Ballon d'Or kuma me abin ga na buga hankali, an mun maka uzuri yanzu. Ya mun san kana fama da rauni ne, ka murmure, ai kai gwani ne kuma gwarzo ne. In dai magana ce ta taka rawa a tsakiyar fili, duk sun sani duk duniya ba wanda ya kai ka, tun daga kake riƙe da kambun duk duniya ma ba wanda ya kai ka iya taka rawar gani Rodri. Shikenan magana ya riga da ya kare cikin kwanciyar hankali. Kuma yau da zaka da mun sani zaka saita Manchester City, a zaka saita abubuwa da yawa, in baka kammala saita ta ma dai zaka saita abu da yawa, ko da ba da zura ƙwallo ba dai za a daina cin City. Dan dama kai ne ka kware ka kuma saka Pep Guardiola ya samu kwanciyar hankali na amfani da irin wannan salon da yake amfani da shi, kana kuma bashi abin da yake buƙata a cikin filin wasa. Yasa kullum yana nan yana kan jinjina maka, yana cewa eh tabbas duk duniya babu irin ka, saboda kai kake taka rawar gani a wannan gurbi a cikin sansanin City. Amma za mu jira mu ga lamarin dan wasa Rodri a cikin sansanin Manchester City a ƙarshen wato wannan rauni nasa, ya da kan ganiyarsa ya ci gaba da taka rawar gani kamar da waɗannan rahotanni suka tabbatar daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato a Manchester City a cewar wannan dan wasa. Iyakacin bayanin da muke da shi daga City ba kenan a halin yanzu. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Yawa, a cikin sansanin Manchester United, Ruben Amorim mai horar da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu abin da yake buƙata guda ɗaya ne, mai tsaron raga wanda zai zo su yi gasa tare da Andre Onana wajen tsare ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Dan bayanan sun ce kai mai horaswa Ruben Amorim baya kallon Altay Bayindir a matsayin wanda zai kawo gasa wa mai tsaron raga Andre Onana a cikin sansanin United. Yana ganin tsiyar da Onana yake musu da iskancin da yake tafka, yana buƙatan wani mai tsaron raga ne kawai wanda zai zo ya sa shi ya tsaya akan kafafuwansa da kyau. Idan suka samu wannan shikenan, an yi ban kwana da duk wata gwagwarmaya na maganar wai shin menene abin da yake faruwa da Andre Onana da gwagwarmayar da yake. Dan ya san in bai taka rawa ba zai koma benci ya ba da wuri mai tsaron raga da suke da shi na biyu a cikin togar, ya shiga cikin sassanin ƙungiyar ya kuma kama aiki kamar da bayanai suka tabbatar. Bayani shine dai mai horaswa Ruben Amorim yana buƙatar lamba 3 kamar da muka kawo bayani, yana kuma buƙatar mai tsaron raga, amma kuma babu kuɗi. Shine inda babban damuwa yake a halin yanzu. Ta ina za a kar kuɗin? Babu su ƙwarai da gaske a cikin sassanin Manchester United. To, amma kuma sun kar kuɗi na banza ai kamar da muka sani. Sun kashe kuɗi a shekarun da suka gabata sosai, wanda wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da suke fuskanta a halin yanzu. Kullum korafin da ake kenan a cikin United, ko wani mai horaswa idan ya zo dole ne a hiddo kuɗi a karsu. Yawwa, saboda mai horaswan da ya tafi ɗan wasan sa ma gabaki ana ganin ba za ma su iya taka abin da mai horaswan da yake aiki ke buƙata ba. To kaga ko lissafi ya kwana kenan. Shi yasa wannan ya kai mu ga matakin da dole sai an rushe wannan ƙungiya gabaki ɗayan sake gina ta ne fa. Ba wai kuma a rushe ta ne sai an rushe ta har ƙasa. Yawa, ya zama da cewa an kammala rusa komai, an rushe shi duka, an kuma sake faro ginin daga foundation kamar da turawa suke fara. Na ga maka sai an yi wannan tona, in an gama shi tukuna a kama aiki kuma dubu. Billahi lazi, saboda lissafin dogo ne, shi ma yana buƙatar wannan fan miliyan 600 ya kashe su. Dan shekaru da dama an kashe su, ana hauragiya a Manchester United, ana kashe kuɗaɗe marasa amfani a cikin ƙungiyar wanda ba su da tasiri. Shi yasa zaka ji manya na ce maka ai haƙuri. Muhammad Mu'azzam ba shi ma zai ce maka ai haƙuri.
IB shi ma zai ce maka ai haƙuri shugaban magoya baya da girman kujeranka. Yawa shine duk abin da kowa ke faɗa cikin sansanin United. Duk da masu ƙorafi suna nan suna yi, amma dai haƙurin shine abin da ya dace a halin yanzu. Wasa 11 kacal Ruben Amorim ya horas, dole ne a bashi lokaci domin ganin cewa ya saita kan wannan ƙungiya ya kuma shawo kan lamura. Enrique Carlos Casemiro a cikin sansanin Manchester United. Bayanai sun tabbatar da cewa Manchester United ƙofar ta a buɗe take. Sallamar da Casemiro a kasuwar musanyar ɗan wasa na watan Janairu ko kuma kasuwar musanyar ɗan wasa na ƙarshen kakar wasa. Yanzu haka Casemiro a kasuwa yake. Duk mai so zai iya zuwa ɗauka, amma fa in kana da tayi mai nagarta wanda zai kamsar da mahukunta su sallamar da shi. Gaskiya ya kamata ya tafi. Duk da Casemiro gaskiya daga zuwansa zuwa yanzu ya taka rawa wa Manchester United. Ba ƙorafi gaskiya, ba ƙorafi, maganin gaskiya. In ka tuna kakan wasansa na farko irin gudunmawar da ya bayar, zaka jinjina masa. Kakan da ta gabata ma fa yayi iya ƙoƙarin sa. Kawai abubuwa ne suka zo suka fi ƙarfin sa shikenan. Saboda ba shi kaɗai ba ne matsalar, suna da yawa matsalolin. Kakan wasa ta bana ma kafin sallaman ko in ce kafin menene sunansa Ruud van Nistelrooy ya bar aikin, Casemiro ya shigo ya taka rawa ƙwarai da gaske a cikin sansanin Manchester United. Amma kuma magana ta gaskiya shine ƙwallo ta riga ta wuce su. Yanzu Casemiro ya kai matakin da ƙasar Saudi Arabia ne kawai ta dace da shi. Ya dangana nan tun ɗan ƙasar Brazil ne ya ci gaba da karɓan kuɗaɗe masu kauri, dan a United ma yana karɓan sama da 300,000 a duk ƙarshen mako. Kaga sai dai ya je can ya ci gaba da karɓan kuɗin kenan. Dan dama sun musu baki sun ce wai daga Madrid ƴan wasan su Manchester United suke turo su domin su zo su karɓi kuɗaɗen su na ritaya da kuma fansho. Eh, duk ma'aikaci ya san abin da nake faɗa. Shikenan abin da ake musu kenan. To dai gashi yanzu Casemiro shi ma da alama fanshan nasa za ta kai shi ƙasar Saudi Arabia ya ci gaba da karɓar waɗannan kuɗaɗe. Wani ɗan wasan da ya kamata a tura ƙasar Saudi Arabia ma shine Marcus Rashford. Maganin gaskiya, idan da za su samu yadda za a yi su rabu da shi, a cire kuɗaɗensa a cikin albashi da ake biya, yawwa zai taimaka ƙwarai da gaske. Tun da ɗan wasan shi da kansa ya ɗauki wani bayani da wani kafan sada ko in ce wani gidan jarida suka yi, ya kai shafinsa na Instagram ya mai da martani wa wannan gidan jarida. Suna bayanin cewar Marcus Rashford ya gana da jami'ansa kuma sun yanke hukunci domin ganin cewar ɗan wasan an samu masa ƙungiyar da zai dangana ya bar sansanin Manchester United. Ya ƙaryata wannan bayani, yake shi ba shi da wani shiri ko na minti guda a halin yanzu dangane da ficewa daga Manchester United. Ka san me matsala na Marcus Rashford ɗin nan? Maganar gaskiya, Marcus Rashford ɗan wasa ne wanda a wannan mataki yana mataki na gwagwarmaya ne ƙwarai da gaske. Na yarda da wannan, amma kuma akwai abubuwan da ba dole sai ka yi magana akai ba. Ka gane mutane da yawa a wannan shafin sun buɗe idona dangane da irin waɗannan abubuwan. Da ina mai da martani akan abubuwa, amma yanzu sharban daga jima na ce wani abu. Aiki na kawai nake zuwa gida ma kuma haka ya kamata. Dole ne sai ka samu wannan wato mai ƙwarewa. Yawwa, ƙwarewa shine Marcus Rashford ƙwararre ne wanda ya kwana biyu a harka. Ni kuma yanzu nake koyan aiki, maganar gaskiya. Koya nake, ana lallaɓa ne. To kaga dama wani lokacin dole ne sai ka buɗe kunnuwanka ka saurari shawarwarin mutane, kuma waɗanda suke kusa da kai ne za su gwada maka wannan. Kuma ƙwarai wannan kan bai san karita ba, duk mutanen da suke kusa da ni suke kwatanta min wannan abu. To shi ma Rashford abin da ya rasa kenan. Ya kamata a ce akwai mutane waɗanda suke kusa da shi da za su kwatanta masa kar ka mai da martani, rabu da su. Hayaniyar banza ce. Kana mai da martani ma ka ja musu jama'a. Kowa zai san da wani, a wani zai san da wani, kuma zai ci gaba da yi. Shine bayanin. Amma in kai fuska shikenan ka watsar da kowanne shirme. Magana ya riga da ya ƙari, yi aikin ka. Inda Rashford zai fahimci cewar zuwansa filin wasa ya taka rawa shine abin da ya dace da shi, da ya rufa kansa asiri. Ka dinga yin magana a cikin filin wasa shine abin da ya dace. Ka ga nan ni shine filin wasa na. Yau a nan filin wasa na yake, kuma a nan nake taka taka tawarawar. Shikenan hankali na kwance, in zo in taka rawa na, in ɗauki kayan aiki na kawai in koma ɗaki in kwanta, in safiya ta in saka faifan bidiyo. Falillahi alhamdu, asiri na arba, hankali na a kwance. Yawwa, simple, ba ruwana da yan iska. Kai mu ajiye wannan bayani dangane da Marcus Rashford a cikin sansanin Manchester United, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ka san lamarin gabaki ɗaya abin da ya shafi maganar Dani Olmo ne. Yawwa, shugaban magoya bayan Barcelona ne da tambaye tambaye dangane da Dani Olmo nan. Tun da sassafe zo yaya ne kan bayanin Dani Olmo, nace masa akwai rikici ba. Olmo ba a yi mai rajista ba. Shugaban magoya baya ce lallai an samu matsala, nace masa an samu gaskiya. Bayan wannan tattauna da muka da shi, bayanai sun nuna cewa ita ma hukumar gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ta ma cire Dani Olmo daga shafin daga baki ɗaya. Ba shi da rajista a cikin sansanin Barcelona kamar da rahotanni suka tabbatar. Amma akwai sauran fata. Akwai sauran fata ƙwarai da gaske. Na ga Yazid ma na Barcelona ya kira ni da shi da Habib Ketu, shi ma ya kira ni duka na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ai in ga muku, Cikin daren nan an shiga matakin sharholiya ne. Duk wanda yake da lambar waya nan yana kallon status ina WhatsApp ya ga an faɗa sharholiya. Ne ƙwarai da gaske. Ban ma san ana kira na ba ne. Kawai wayoyin ne sun yi ta buga ni ban ba sai da na fito ne kawai na ga an kikkira da nace subhanallahi. Kwarai ku da gaske. Amma kuma zan warware muku bayani a daidai wannan lokaci dangane da Dani Olmo. Akwai sauran fata? Eh, akwai sauran fata ƙwarai da gaske dangane da Dani Olmo a cikin sansanin Barcelona. Barcelona bayanai sun tabbatar da cewa daga bakinta, dan ka san dama bayanan shine wani lokacin baka isa ka fito a hukumance ka ba da ba'asi ba, amma akwai gidan jaridun da ka yarda da su wanda zaka lalube su ka ce ga abin da muke so ku wallafa a shafukan ku. Yawa, wanda wannan zai taimaka wajen warware bayanai wa magoya baya. To waɗannan rahotanni da suka fito sun tabbatar da cewa daga bakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wannan ba'asi yake na cewar duk wasu takardu da ake buƙata domin ganin cewar an yi rijista wa Dani Olmo da ɗan wasa Pau Victor duka an mika su ga mahukuntan da suka dace su karɓi waɗannan takardu. Amma kuma matsalar da aka samu shine an samu wasu 'yan tsaiko daga sassa daban-daban a wannan yunƙuri na rijista wa ɗan wasa Dani Olmo tare da Pau Victor, wanda shine ya kawo wannan matsalar da aka samu na ƙin kammala rijistar ɗan wasa Dani Olmo da shi da Pau Victor dangane da wannan lamari, wanda tsaikon bayanai sun tabbatar da cewa kamar ma da gangan akai saboda a samu wannan matsala a gagarin rajista waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu. Amma kuma bayanan sun tabbatar da cewa idan har a ƙa'idojin, idan har takardu sun shiga hannu akan lokaci, an miƙa su ga mutanen da suka dace kafin ranar wato 31 ga watan Disamba kenan, in har takardun sun shiga hannun mahukunta, to magana ya riga da ya ƙare, babu wani abu da zai hana a yi waɗannan 'yan wasa rijista guda biyu. Dole ne sai an amince da su, musamman idan ya zama da cewar takardun babu wani matsala. Yawwa, babu wani matsala da ya shafi maganar an samu matsala a nan, an samu matsala a can, a akwai da babu komai, ya zama da cewa komai an yi shi bisa doka da oda, an kuma bi dukkan ka'idojin da aka sanya. Bayanan sun tabbatar da cewa shikenan. Eh, bayanan sun ce shikenan, magana ya riga da ya kare, za a yi rijista wa Dani Olmo da ɗan wasa Pau Victor. Barcelona ta ƙara jaddada wa ɗan wasa Dani Olmo a sanyin safiyar wato ranar Laraba da jerin 'yan wasan ƙungiyar suka dangana atisaye sun ba da tabbacin Olmo cewa za su yi mai rijista kafin ranar Juma'a mai zuwa, kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To, Dani Olmo ya je sansanin atisaye ransa ɓaci, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Ya je sansanin atisaye a fusace kamar yadda bayanai suka tabbatar, kuma ɗan wasan ya nuna rashin jin daɗi na ganin cewa ba a yi masa abin da ya dace ba, an kuma ba shi kunya kamar yadda rahotanni suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma ba rahotannin sun ce sun gana na dogon lokaci tare da mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ganawa suka yi na dogon lokaci kamar yadda bayanai suka tabbatar, wanda a wannan ganawa rahotannin sun ce ya kwantar wa Dani Olmo hankali. Ya gwada masa cewa akwai sauran fata, kuma ya kwantar masa da hankali tare da jaddada masa cewa ba za su ba shi kunya ba, kuma ba za su tabbatar da cewa ya tafi a banza haka kawai ba tare da an yi mai rijista a cikin sansanin ƙungiyar ba. Olmo ya jaddada wa Hansi Flick cewa yana son zama a cikin ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar, inda rahotanni suka bayyana cewa ɗan wasa Gavi tare da Rafinha da Pedri su ne jerin ɗan wasa guda uku wanda suka samu ɗan wasan suka ba shi haƙuri tare da jaddada masa goyon bayansu, kuma suka bayyana masa cewa za su ci gaba da iya ƙoƙarin su ma a nasu ɓangaren domin ganin cewa an yi rajista wa Dani Olmo kuma ya ci gaba da murzali da ƙungiyar kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ka san me, ba a nan rikicin ya kare ba, mu koma ga mataki ko in ce mu ci gaba da bayani kan ɗan wasa Dani Olmo a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Akwai bayanin da ne na cewa akwai lauje cikin naɗi kan lamarin ƙwarai da gaske. Mu dawo kan matakin shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Shekaru 4 da suka gabata akwai kalaman da yi inda ya bayyana cewar ƙwarai da gaske idan da Barcelona ta kammala yarjejeniyan wato CVC ɗin nan, Lionel Messi da bai bar ƙungiyar ba kamar yadda shi da kansa shugaban ya tabbatar. Wanda mun warware bayani dangane da Lionel Messi da wannan CVC, abin da ya faru, mutumin da yake hiddo da kuɗi a kammala lamarin, wanda duk mun haɗa lissafin gabaki ɗaya mun gane inda matsalar take idan har kana bibiyan wannan shafi na Kurra TV ƙwarai da gaske. To bayan nan kaji shi da kansa ya ce idan da Messi an samu an kammala wannan yarjejeniya an samu waɗannan kuɗaɗe, magana ya riga da ya ƙare. To tun wannan lokacin zuwa yanzu an samu sauyi daban-daban a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Sun samu sun kulle gagarumin yarjejeniya da kamfanin da ya fi na CVC maƙudan kuɗaɗe da ya shigo da su cikin ƙungiyar. An bayyana cewar wannan kamfani shine Sixth Street a turanci kamar yadda bayanai suka tabbatar. Sun kulle yarjejeniyar maƙudan kuɗaɗe.
An ajiye wannan a gefe wanda ya fi na CVC ɗin ma. Messi shi kaɗai ne a wancan lokacin, kuma ka san dama shi dole a bashi bayani na musamman dangane da lamarin sa gabaki ɗaya. To shi kaɗai bai kuɗin sa bai kai a rijista wa ɗan wasa 10 ba ne. Dudu nawa suke ɗauka 'yan wasan gabaki ɗaya. Bayan wannan yarjejeniya da a kulla, an zo an ƙara yin wata kuma du na Spotify, wanda shine kaji ana cewa Spotify Camp Nou. Yarjejeniya na musamman aka kulla kuma gagarumin yarjejeniya ne wanda ya kawo kuɗi wa Barcelona. Bayan nan sun kulla yarjejeniya da kamfanin Nike mai buga musu riga ƙwarai da gaske. Bayan nan kuma duk sun rage kuɗaɗen albashi da suke biya, wanda sun rage euro miliyan 300 a cikin kuɗaɗen albashi da suke biya. An zo an cefanar da wannan wato wajen zama na musamman a cikin sabon filin wasa na Camp Nou a matakin euro miliyan 100. Kuma ka ce min har yanzu ba za a iya rajista wa Dani Olmo ba, tsakani da Allah. Tsakani da Allah. Kuma abin da yake ɗaure min kai shine ko a duk lokacin da Barcelona aka zo wani mataki na muhawara da shugaban wato gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, su suke goyon bayan shugaban gasar cin kofin La Liga. Shine abin da yake ɗaure min kai kuma dangane lamarin. Saboda Barcelona an yi yunkuri na ganin cewar sun kawo matakin ƙara albashi a wato sun amince da a ƙara shugaban gasar cin kofin La Liga albashi Javier Tebas. Sun amince a ƙara masa albashi. Madrid ta ƙi yadda. Tunda dama ana cewa Madrid da Javier Tebas su ne mataki guda, amma Tebas ya bayyana kai tsaye shi magoyi bayan Real Madrid ne, maganar gaskiya. Shi da kansa ya faɗa. Ya ce shi magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne, amma kuma Barcelona ta amince, Madrid ta ƙi yadda. Sun ƙi yadda. Shugaban gasar cin kofin La Liga Tebas ya ce za su ɗauki wasanni su kai su ƙasar Amurka. Madrid ta ƙi yadda, Barcelona ta amince. Sun ce a kai. Akwai matakin da aka kai Real Madrid ta miƙa wato ƙararraki a kotu guda 15 kan wannan shugaba na gasar cin kofin La Liga. Kuma shugaban gasar cin kofin La Liga Javier Tebas, lokacin da Cristiano Ronaldo ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, zo ce ba su da asara. Yawa, ba su da asara ko na minti guda. Bayanin da ya iya bayarwa guda ɗaya kawai shine ya ce duk duniya ma ba ɗan ƙwallo irin Lionel Messi lokacin da wannan abin ya faru. To kaga abin gabaki ɗaya lissafin ta ƙi haɗuwa. Kana iya cewa ana ƙin goyon bayan Barcelona kan lamarin Dani Olmo. In ka kalli irin waɗannan bayanai a gefe guda kuma zaka gane shin menene matsala. Dan bayan da za a ce mun duk waɗannan bayanai na irin waɗannan kuɗaɗen shiga da aka samu duk a gagarin rajista wa ɗan wasa guda ɗaya wanda dududu albashinsa nasa ma euro miliyan nawa ne. Kuma duk daga shekara ta 2020 zuwa yanzu ne, shekara 4 ake magana zuwa 5. Kuma duk abin ya ƙi kammala. Haɓa. Akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan lamarin gaskiya. Bara dai mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Tsohon wato ɗaya daga cikin 'yan takarar Barcelona da suke yunkuri a shekarun baya na ganin sun mallaki wannan ƙungiya, Victor Font, ya fito ya ta surutu. Ka san dama bayan da za a yi waɗannan abubuwan su faru, Victor Font bai zo ya yi ta bayani ba. Ya ce wasu na jira a ba su dalilin da yasa aka ce fano Dani Olmo a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Yawwa, sun ce fa ni 'yan wasa mutu uku a shekara ta 2024, Victor Roque, Dani Olmo da Pau Victor. Roque yanzu yana murzare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis. Dani Olmo ba shi da rajista a gasar cin kofin La Liga. Pau Victor shi ma ba shi da rajista a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Lamarin Barcelona sai an koma masallaci a yi ta salatin annabi ana roƙon Allah dan ya warware lamarin, shine ka abin da za mu ci a halin yanzu. Kai a daidai wannan gabar na ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.